To daga nan sai aka rufe wannan babin. To idan muka duba mataki na gaba da ya kamata mu ƙara ganewa shine sai kuma babi na abin da ya shafi kyautata da haƙuri da juna. Shi yasa Annabi yake cewa kar ɗaya daga cikin ku ya kyamata, ya aibanta wata mumina, in ji manzo Allah, ko dan halittarta ko dan mugun halinta. Annabi ya ce idan baka yarda da wani halin ba, za ka yarda da wani halin. Za ka tadda akwai abubuwan da matarka haƙuri take da kai, kai ma akwai abubuwan da haƙuri kake da ita. Akwai abubuwan da in ka duba za ka ga cewa tabbas nan fa ta yi daidai kuma ya kamata a yaba mata. To ka san mu kuma wani lokaci halayyar mu shine kullum ina aka yi kuskure ka zo kai ta balbalan bala'i. Za ka ga ya shekara ɗaya kila ba a taɓa cika mishi gishiri a miya ba, rana ɗaya ana cika sai ka ji gida kamar zai tashi. Dan me aka cika gishiri a miya? Ni fa abin da bana so kenan. To irin wa'annan abubuwan manzon Allah ya mana ishara akai dan ya nuna mana liket din zaman aure. An fahimta? Saboda akwai wani abin da in ta yi zaka duba akwai halayya wanda zaka samu wanda in baka so, akwai ko wasu halayya da kuma kana son su. Sai ka riƙa duba ina ne ta yi kuskure, inda ya kamata a yi nasiha a yi nasiha, inda ya kamata kuma a ɗaga a kawar da kai a kawar da kai. Yasa manzo Allah yake cewa karkatattu ne mata, da kun ce sai kun miƙar da su to matsala za a samu, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga ya nuna maka a nan, to mun kasa akwai mata kala kala ne, akwai wanda kuma ba yadda za a yi ku iya zaman auren, dole sai kuma kowa ya kama gabansa. Ina jin labarin wani mutum da matar shi ta horo mushi wuta, dan ka san mata da kuke ganin su halitta ce mai rauni, amma idan suka tashi bala'i, na rantsi da Allah bala'in da za su hada ko bom sai haka. Domin akwai wata mata ta taɓa kira na ina ko shekaran jiya da take cewa malam mijina ne yayi wani saki, shine nake so in ji hukuncin sakin a addinin musulunci. Nace kamar ya? Malam aure ya je ya ƙara min. Da ya ƙara min aure nace ni kuma wallahi tun da ya ƙara min kishiya to billahi allazi ba zan zauna da shi ba. Dama ya min saki ɗaya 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 biyu zora ɗaya, to ɗayan dama na so ya ƙarasa. Ya ce shi kuma billahi lazi ba zai sake ta ba, shi yana son ta. Ya ce malam wata rana, na ce me ya faru wata rana? Ya ce to tsaya in ƙarasa malam. Na ce to na tsaya. Kawai da na je na same shi a kwance a ɗaki daga shi kaɗai ba kowa, kawai na zaro wuƙa. Ina zuwa na yau kanshi na ce kana motsawa zan daba maka shi, billahi lazi kashe ka zan yi. Ba ka tashi sai ka ban takardana, in kuma ka motsa zan daba maka shi. Sai shiru, ta ce ba za ka saki ba? Ya ce zan saki, ki yi haƙuri. Sai ta ce saki baji. Ya ce na sake ki. To dai abin da ya ban dariya, wai sai ta ruga makauta don su zo su tabbatar da ya sake ta, su sami ta sami shaida. Kafin ta fito ya fita ta windo ya gudu. Da aka zo ya ce, ta ce a ina yake? To billahi lazi ku tabbatar ya sake ni. To aka je aka nemo shi aka ce ka sake ta? Ya ce shi wanda bai sake ta billahi lazi yanzu ma ya fara son ta. Ya ce billahi lazi ka saki. Ya ce billahi lazi ni ban saki ba, ai tilasta mun kika yi. To wai shi da take tambaya na, to malam tilasta shin da na yi din yayi sakin, sakin yayi ko bai yi? Wani ce to ke da Allah ya ga wuka, to ko ni na ga wuka ba zan sake ki ba. To wai sakin yayi ko bai? To yanzu ita ba magana aiki, wai sakin yayi ko bai yi ba. Sai na ce mata baiwa Allah akwai jawabi game da talaqul mukrih, sakin wanda aka matilas. Akwai malaman da suke cewa sakin bai ba. Nace to sakin bai ba. Tace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saki bai ba. Nace saki bai ba. Yace to ai tilasta, to ai ya riga ya faɗa. Nace to ina shaida? To ai tilasta shi kika yi. To akwai dai jawabi game da wannan. A taƙaice idan kuka duba a nan akwai matsala na halayen mata kala kala, kowa sai ka sayar da ka da ita. Wancan labarin nake so in kawo muku na yi dariya. Shi kuma abin da ya faru shine a zuwa ya matar shi da ta horo mushi wuta, bala'in yau daban na gobe daban, bala'i yayi ya zai daidaita ta. Kun san me ya faru? Da bala'i yayi bala'i sai ya ɗau bindiga, sai ya fita ya nufi banki, ya je ya dinga harbe harbe. Shikenan bayan ana ta harbe harbe masu gudu na gudu, ya shiga ya kwashe kuɗi, ya dadumo kuɗaɗe, ya zo ya zuba, ya samu kujera ya zauna. Aka ce ɓarawo ɓarawo, ya ce na tabbata eh ni ɓarawo ne. Ya ce amma ba tafiya da kuɗin zan ba. Aka ce me ya faru? Ya ce ku kira 'yan sanda tukunna. Aka kira 'yan sanda. 'Yan sanda suka ce kai ka ce kuma ba ɓarawo ba, kuma ka kwaso kuɗi ka zuba, kuma ga bindiga a hannunka. Ya ce to kun ga na kashe kowa? Aka ce a'a. Ya ce tsoro kawai na ba su. To me za ka yi da kuɗi? Ya ce ba komai, ku kwashi kuɗin ku. To me ya faru?
Ni kawai gidan yari nake so ku kai ni. To me ya faru kake so a kai ka gidan yari? Yace saboda gidan yarin na tabbata sai ya fi ba alheri da gidan mata na. To da haka bari ya kirkiro laifin da aka kai shi gidan yari. To kun ga daga cikin abubuwa da Annabi ya ce ayi haƙuri tsakanin ku da mata. Dan manzo Allah kaga shi ba haka ya ta fama da su, shi yasa Allah ya saukar da wancan ayan da yake cewa wato Allah zai turo mala'ika Jibrilu in dai ba su kiyaye sun gane ba, sun gyara ba su gaba da cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To abu na ƙarshe nake so in magana a ta fasadi da wani ya taɓa magana game da abin da ya shafi aure da ake na zamani yanzu. Wannan fasadin ya ɗaure mun kai matuƙa, wanda dama wasu dama sun jima suna yi, mun jima muna jin wannan, but abin yanzu an ce yana ƙara yawa. Wato fasadin shine mace yanzu idan an sa mata rana za ta yi aure, to sai to dama ka san galibi wasu mata suna da tsofaffin samari. To kai da ka zo ka kasa samarin, sai ta ji akwai wanda ka kasa shin har yanzu soyayyansa bai gama fita a zuciyanta ba. Kun san me suke yi? To sai ta bari sai an sa rana. Wannan yana gaya min abin ya faru ne a gaban abokinsa, ya zo yana bashi labari. Zuwa yayi da mashin, wato bari in ƙarasa tukunna dai. Abin da yake faruwa shine mace idan za ta yi aure da an sa rana ya zama wata sati 2 ko sati 1 a ɗaura aure, shikenan sai ta je ɗakin tsohon saurayinta, sai ta je wai ban kwana. Eh, za a yi ban kwana. Da haka sai ta je sai ya sadu da ita. Bayan ya gama saduwa da ita ko na kwana 2 ko na kwana 3, to bayan wannan shine ban kwanan. Bayan an gama ban kwanan sai ta dawo nan gida, shikenan sai a daura aure da wannan wato ainihin sabon saurayin da aka sa masa rana da ita. Shine abubuwan da mata da dama suke. Shi yasa in za ku yi aure ku yi bincike haikan kafin ku je ku ce kuna son mace, ku yi bincike ku tabbatar da tarbiyyanta. Idan irin masu samari ne barkatai, to ka gane yadda zaka bi da ita. To wannan shi abin da ya faru shine shi dan mashin ne goyin yake yi, sai ɗauko ta ya kai ta hotel. To shi bai ma san cewa a'a, shi ya ɗauka wannan ɗin ma mijinta ne. Sai da ta yi sati a hotel malam. Bayan lokacin da zai ɗauke ta ne ya tafi da ita ne, sai ya ji tana faɗi cewa da Allah kai sori ka wannan sora kwana kaza aure na. Sai ce auren ki da ta ce da wani wanda aka samu rana, wannan kuma da kuke hotel fa? Ta ce a wannan tsohon saurayi na ne, da haka na zo ne mai ban kwana da shi. Sai da suka yi sati a hotel yana saduwa da ita. Kuma yanzu kaga a kaddara za ta je ta yi auren saura sati ɗaya, ciki ya shiga fa, cikin waye? Kaga cikin wancan ne. Haka ake shiga gidajen mutane da 'ya'yan wasu. Wannan musifa haka ta afka mutane a yau. Wallahi da yawa haka yanzu wasu 'yan matan banza suke yi saboda irin miyagun samari da suke tarawa. Sai ga su je suna cewa ai gashi nan gashi nan farin jini ne. To saboda haka idan za ta yi aure sai ta yi bankwana. To wannan bankwanan shine sai a je ɗakin samari a kwanta, a yi sati ɗaya ko kuma kwana 3 ko kwana 4 ko kwana 5. To kai kuma kana nan an kasa ka kasa ki baki cewa kana da mata. Da dama irin wayannan muka samu labarin su da dama. Saboda haka ai kula, yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda zai auren ya kula wajen neman ma'abociya addini, ba wai je auro wacce an riga an gama lalata ta ba. Kaga babu daɗi cikin wannan lamari. To saboda haka na ga mai gabatarwa ya taso, dama na gaya muku ni ba jimawa zan ba, saboda dama ni a tsorata na zo wa'azin, saboda shi wanda za a ma wa'azin matan shi huɗu, kuma kaga mai mata ɗaya ya mai mata huɗu wa'azi, gaskiya akwai abin tsoro a cikinsa. Haka da Allah gafarce ni ma karambani ne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
At-takbir.
Addu'a na farko, akwai wani babban malami na wanda yake garin Kaduna, ana ce mishi Malam Abdullahi. Dattijo ne ya tsufa, a wajen shi ne karatun tun daga Ishmawi zuwa Izziya har Risala. A wajen shi na soke wayannan littafan. Yanzu haka baya da lafiya, yana asibiti, ko magana baya iya yi. Saboda haka muna roƙa addu'a ga 'yan uwa musulmi baki ɗaya tun daga nan masallaci har zuwa social media, su sa wannan malamin namu cikin addu'a. Allah ta'ala ya bashi lafiya. Allah ya tashi kafaɗansa da sauran marasa lafiya da suke duniya baki ɗaya musulmai, Allah ya ba su lafiya. Na biyu, akwai wani ba Allah wanda ba sai na faɗi sunansa ba, shi ma yana buƙatar addu'a.
Mutum ne wanda yake jajirtacce mai kuma taimaka ma addini. Shi ma ya shiga jarabawa, ya buƙaci a sa shi addu'a. Allah ta'ala ya sa ya fita cikin jarabawa nan lafiya. Allah ta'ala abin da ya hasara Allah ya mayar masa, abin da kuma yake shirin yin hasara Allah ya dakatar da shi ya tsare sa. Da sauran mutanenmu da suke taimakon addini, wanda muka san su da wanda ba mu sani ba, Allah ta'ala ya taimake su kamar yadda suke taimakon addininsa. Allah ya yalwata musu. Sannan na uku, akwai wani bawan Allah, shi ma bai da lafiya. Wani sananne wanda a BBC Hausa ta yi hira da shi, wani inyamur da ya fassara Qur'ani da yaren su na Igbo, wanda shine mutum na farko a Najeriya da ya fassara Qur'ani daga Larabci zuwa yaren wa. Ya sha ƙalubale da yawa. Sai dai ka san mu addinin mu mareniyar addini ne, babu ƙarfafawa, babu jinjinawa. Wannan inda Kiristanci ne yake irin wannan aikin, to da yanzu yana da jifa-jifai da wata duniya an tara masa. Ka duba fa a ƙasar nan, wata ne ta zagi manzo Allah kawai aka kashe ta, amma kaga yadda aka yi honoring ɗin iyayenta, aka gina musu gida, aka yi kaza. Yanzu wani ya fassara Qur'ani tun daga yaren Larabci ya mai da ita yaren Ibo dan addini ya yaɗu cikin al'ummar su ta kabilar Ibo. Cin mutunci kala kala ba wanda bai gani ba. Ni na bi comment ɗin shafin su, ba abubuwan da ba su masa ba. Yanzu mutumin nan bai da lafiya, yana kwance bai da lafiya. Ya kira ni ya ce yana buƙatar taimako gaskiya. Da ko da ya kira ni a halin nan ba da halin da zan iya ba su wani abu. Ya ce yana buƙatar kuɗi ₦50,000 da wani abu, ya kwanta a asibiti. To alhamdulillah, na yi ta ƙoƙarin tuntuɓi wasu, akwai wanda na tuntuɓa yana ta dai ƙoƙari, ya ce dai a ɗan saurare shi. Ba har yanzu dai ban ji shi ba. Domin a samu a taimaka masa, yana kwanci bai lafiya. Da haka wannan bawa Allah a sa shi addu'a. Idan da wanda yake da hali zai taimaka masa, to da Allah ya taimaka masa ko daga ina ne. Za mu iya baka details na layinsa, ko kuma za mu iya baka namu in kana so ka tuntube shi directly, sai mu baka namban ka je ka tuntube shi. Akwai namba insha Allah, kamar namban sakatare, duk wanda galibi nambobin da ake saki kenan, za ka iya tuntuban sa in kana so ka taimaka masa a 0 S0 ne ko sai 66 ko sai 86 sai 2571 ko